أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نشر بقدرته البشر وصرف بحكمته وقدر، وابتعث محمدا صلى الله عليه وآله وسلم إلى كافة أهل البر والحضر، فأحل وحرم وأباح وحذر. لا يغيب عن بصره وسمعه دبيب النمل في الليل إذا سرى. يعلم السر وأخفى ويسمع عنين المضطر ويرى. لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. اصطفى آدم ثم تاب عليه وهدى، وابتعث نوحا فبنى الفلك وسرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها ثرى. ثم ابتلاه بذبح ولده فأدهش بصبره الورى. أحمده ما قطع نهار بسير والليل بسرى. أحمده حمدا يدوم ما خبت جنوب وصرى. وأصلي وأسلم على رسول الله محمد أفضل الخلق عدما وعربا، المبعوث في أم القرى، صلوات الله وسلامه عليه ما تحركت الألسن والشفع. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna bi ga watan al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1436 da bakwai ne ko haka ne da 37, tunda an shiga sabuwar shekara, a yayin da ya daidai da 15 ga watan 10 shekara 2015. Allah ya dawo da mu a wannan masallaci, a wannan mu'assasa ta Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a, a wannan unguwa ta ainihin wato layin Abubakar Suleiman, a wannan unguwa ta ainihin wato hayin dan bushiya, a daidai wannan lokaci tsakanin magariba zuwa isha'i. Wannan shine darasi na biyu da za mu yi a cikin suratul hajji. Yayin da muka tsaya aya ta biyu, za mu tashi aya ta uku. Wa minan nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Allah ta'ala ya kuma maimaita shi: wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, wanda zai dinga jayayya a cikin al'amarin Allah, bi ghairi ilmin, babu wani ilimi ingantacce. Sannan wa yattabi'u, yana bin kulla shaytanin marid, dukkan wani shaydan wanda yake ainihin wato kangare ne. Da haka almaridu shine al'ati almutajarrid lil fasad, mutumin da yake da tsauran kai kwaran gasken gaske, wanda ya zafi damtsi banda banna ba abin da yake so ya tabbata a bayan ƙasa. Al-mukhalifu lil haqq, wanda yake sabawa gaskiya, shine ainihin wato al-murid. Wannan ayar da muka karanta, wa minin nas, al-imam Ibn Kasir yake cewa yadhkuru ta'ala, Allah madaukakin sarki yakan ambata zamman saboda zargi liman kazzaba bil ba'th, ga duk mutumin da ya karyata ranar tashin alkiyama, wa ankara qudratan lahi ala ihya'il mauta, ya kuma yi inkarin ikon Allah akan cewa Allah ba shi da iko idan ka mutu ya tayar da kai. Mu'ridan, yana mai bijirewa da kau da kai, amma anzalallahu ala anbiya'ihi, akan abin da Allah ya saukar akan annabinsa. Muttabi'an fi qawlihi wa inkarihi wa kufrihi kull shaytanin marid, yana mai bi a wajen maganganunsa da inkarinsa da kafircinsa dukkan wanda yake shaidani ne kangarare, min al-insi wal jinni, cikin aljanu da mutane. Sai ce wa hada halu ahli dalali. Ibnu Kasir ya ce wannan fa shine halin mutanen da suke kan bata, wal bid'ah Wannan shine halin mutumin da yake rayuwa akan bid'a. Al-mu'ridina anil haqqi al-muttabi'in lil batil, masu bijirewa gaskiya sannan masu bin ainihin wato banna. Yatrukuna ma anzalallahu ala rasulihi min al-haqqi al-mubin, sai su bar abin da Allah madaukakin sarki ya saukar akan annabinsa na gaskiya mabayyaniya. Wa yattabi'una aqwala ru'us dalalati, sai su bi maganganun batattu. Addu'a ila al-bid'ah wal ahwa wal ara, masu kira zuwa ga bid'a da son zuciya da ra'ayyukan da suka saba wa littafin Allah da sunnar annabi. ولهذا قال في شأنهم, saboda haka ne Allah ya faɗa a cikin sha'aninsu ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane. Wannan ayar malamai suka ce ta sauka akan wato annadru bin Haris, ya ce inna Allah azza wa jalla ghayru qadirin, Allah ba shi da iko ala iyadi man qad baliya wa ada turaba. Yace duk wanda ya mutu ya zama turbaya ya zama ƙasa, to Allah bai da ikon ya dawo da shi yadda yake. Kana yukazzibu bil qur'an, ya kasance yana ƙaryata wannan alqur'ani. Wa yasumu annahu asatirul awwalin, kuma yana faɗa cewa wannan qur'anin ta tunoyin mutanen farko ne kawai. Wa yaqulu, yana cewa ma ya'tikum bihi Muhammad, abin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake zuwa da shi ba komai ba ne, kama kuntu muhaddithukum bihi an al-qurun al-madiya, daidai yake da irin labarin da nake ba ku da mutanen farko. To yadda kuka san ina tara ku in ba ku labarin mutanen farko, shi ma wannan mutumin da ya zo ya ce shi annabi ne, abin da yake faɗa muku ya ce Allah ne ya aiko shi, la farqa, ba su da ainihin wato bambanci. Wa huwa qawlu Ibn Abbas radiyallahu anhu, ita ce maganar Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Al-Imam Ibn Ashur bayan ya kawo wannan ayar wa minan nas man yujadilu fillahi bighairi ilmi, sai ya ce aqafun ala jumlati ya ayyuhan nas taqu rabbakum. Aqaf ne jumlar da aya ta fara da ita a farko, Allah ya kira ni ya ayyuhan nas, ya ku mutane. An taho aya ta ɗaya, ta biyu, ta uku, Allah ya sake maimaita wa minan nas, akwai daga cikin mutane. Da aka yi wannan jumlar aqaf ne akan wancan abin da ya gabata a baya na ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Amma wasu malamai suka ce wannan wawun din isti'nafiya ce, sabon zance Allah madaukakin sarki ya fara. Shi yasa a gurin al-i'rabi zaka ce al-wawu isti'nafiyya la mahalla laha min al-i'rab. Min an-nas al-jar wal majrur shubuhu jumla fi mahall raf'in khabar muqaddam. Man ismu mawsul ne mabni ala as-sukun fi mahall raf'in mubtada mu'akhkhar. Wa min an-nas man yujadil, akwai daga cikin mutane wanda yake jayayya. Da aka yujadilu masdarinsa daga jadala, yujadilu mujadalatan wa jidalan, kaman qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan. Ina fata an fahimta. Da haka duk kusan da dama kaga fi'ili ala wazn fa'ala yadullu dama ala musharaka bayna ithnain. Kenan akwai annabin da Allah ya tubo, akwai wanda yake ja da annabi, shine jadala. Shi annabin ya faɗa, su kuma sun ƙaryata shi. Shi ya faɗa gaskiya, su kuma sun yarda. Da aka sai a samu ainihin wato husuma da ainihin wato kace na shi. Da haka man yujadilu, yujadilu zai zama fi'ilun ne mudari'un marfu'un. Billahi alfa'u harfu jarrin, Allah ismu majrur bihi. Da haka suka ce wannan man yujadilu fillahi akwai mahzuf da aka share, wanda shine mudaf na farko, ko ainihin wato wa minan nas man yujadilu fi qudratillah, a cikin mutane akwai wanda yake da musu da inkari da jayayya akan ikon Allah wa tauhidihi, ina fata an gane, da kadaita Allah subhanahu wa ta'ala, akwai wanda yake jayayya akan wannan. Sai yake cewa Allah da ya fara a farkon sura ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, sai kuma maimaitawa a wannan ayar ya ce wa minan nas man yujadilu fillahi bighairi ilmin.
Yake cewa ai annasu fariqani, dama mutane ɓangare guda biyu ne. Fariqun yamtasilu amra Allah, akwai ɓangaren da a duniya suna jin tsoron Allah. Da haka fa yattaqillaha wa yakhsha azabahu, suna jin tsoron Allah kuma suna jin tsoron azabarsa. Akwai wa fariqun yuqridu an zalika wa yu'adidu bil jidal al, akwai ɓangaren da suke bijire mu wannan kuma su yi jayayya ta banna a cikin al'amarin Allah madaukakin sarki da wahadaniyar sa kaɗai ta kasa kenan, wa sifatihi da sifofin Allah, sannan da annabawan da Allah madaukakin sarki yake turowa. Da haka ne zaman wa minan nasi man yujadilu fi qudratillah wa tauhidihi wa rusulihi. Akwai daga cikin mutane wanda suke jayayya da Allah wajen iko cewa Allah in ka mutu ba zai tayar da kai ba. Suna jayayya wajen a kaɗaita Allah da bauta, sannan suna jayayya idan annabi Allah madaukakin sarki ya turo annabi sai su ainihin wato ƙaryata wannan annabin. Wannan ita ce ainihin wato ɗabi'arsu. Allah ta'ala ya faɗi irin waɗannan ayoyin a cikin Alƙur'ani gurare daidai har guda 12. Guri guda uku ne kaɗai ya faɗe su ba da siga ta zargi ba. Amma din da ka ji Allah a Ƙur'ani ya ce wa minan nasi, to akwai matsalar da ta faru. Akwai daga cikin mutane. Kuma duniya har Allah ya naɗe ƙasa da wanda ke kanta, tun da ya ce huwa allazi khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'min. A cikin ku akwai kafirai, akwai masu imani, sannan akwai muttaqai, akwai fujjarai. Am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar? Ai ba za su zama ɗaya ba. Sannan a ciki akwai masu tauhidi, akwai masu shirka, akwai masu son gaskiya, akwai wanda ba sa son gaskiya, akwai masu ainihin wato riƙe da sunna, akwai wanda ba ka ƙaunar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa ya ce wa minan nas man yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah. Akwai daga cikin mutane wanda yake iya siyar da ran shi dan neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan mafhumi na ayar, akwai daga cikin mutane wanda ba zai iya siyar da ran shi ba dan neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ta'ala ya ce wallahu ra'ufun bil ibad. Sannan Allah ya faɗa ya ce Allahu yastafi min al mala'ikati rusulan wa min an-nasi inna Allaha laqawiyyun aziz wa inna Allaha sami'un basir. Allah shi yake zaɓa, sai ce daga cikin manzanni, shi yake zaɓar manzanni a cikin mala'iku da kuma mutane, sai ce wa minan nasi. Dan Allah madaukakin sarki ba zargi yake ba, kamar yadda yake alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an wa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuhu wa min al-jibali judadun bid wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabi busu. Sai ya ce wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama inna Allah azizun ghafur. Don ba wa'annan ayoyi guda uku ba, ayoyi guda 12 da Allah ya ambaci wa minan nasi a Qur'ani. To duk inda kaji ya ce wa minan nasi, to akwai matsala. Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ya ce wa ma hum bimu'minin. Saboda yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Sai ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane. Sannan Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, wanda za su yi wasu kishiyoyi su ajiye Allah su dinga san su daidai da yadda masu imani suke san Allah. Allah ta'ala ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Sannan Allah ta'ala ya faɗa ya ce wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayati ad-dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khitab. Sannan Allah ta'ala ya faɗa ya ce wa minan nas, ita ce wannan ayar da take gaban mu, man yujadilu fillahi bighairi ilmi wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Sannan Allah ya ce wa minan nas, a can gaba za mu tarar man ya'budu Allah ala harbi. A cikin mutane akwai wanda yake bauta ma Allah ala tsara akan gefe. Fa in asabahu khairun ma'anna, idan ya fara harkar addini ya ga kuɗi sun fara zuwa sai ce to Gaskiya maganar addinin nan ba ashe da gaske kamata a zo a yi ta, tunda harkar addinin nan idan ana yin ta tana kawo. Wa in asabatu fitnatu min qalaba ala wajhi, in kuma lokacin da yana shigo addini ya samu matsala sai ce to addinin nan bala'i yake dawowa, sai watsar da addinin, in qalaba ala wajhi. Allah ya ce khasira dunya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. Akwai daga cikin mutane masu yin wannan. Sannan Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi. Akwai daga cikin mutane wanda zai ce yayi imani da Allah, fa idza udiya fillahi ta'ala fitnatan nasi fa azabillah. Idan aka cutar da su akan hanyar Allah, sai su ɗauki wannan cutarwar yadda ka san wani bala'i ne daga gurin Allah. Wala in jaa nasrun min rabbika la yaqulanna inna kunna ma'akum. Idan kuma masu imani suka yi haƙuri aka ci gaba da gwagwarmaya sai da nasara ta zo, sai kaga sun kuma kiwo ya ce ai dama ana tare. Allah ya ce awalaysa Allahu bi a'lama bima fi suduril alamin. Wai shin mutane ba su san cewa ba Allah ya san abin da ƙirjin kowa ke ɗauke da shi na imani da kishiyar imani? Sannan Allah ta'ala ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi. Akwai daga cikin mutane wanda yake siyan lahawal hadisi, wanda malamai suka ce shine waƙoƙi. Idan ka ɗauki tafsirai ka duba, cikin tafsirai guda 100 a duniya za ka samu 95 duk suna fassara wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi da abin da ya shafi waƙoƙi ne. Yana daga cikin makamiyar shaitan, garaya na shaitan. Idan ba babu lalura ba, to mutum ya kamata ya guje ta. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya ce jin waƙa yana tsirar da, ko Abdullahi dan Mas'ud, jin waƙa yana tsirar da munafunci a zuciyar mutum. Kuma duk zuciyar da ta shagaltu da jin wake-wake da kiɗe-kiɗe da raye-raye, to sai an kuma haramta mata sauraron littafin Allah. Da haka shi yasa sai ka ga layi ani duk wanda tasirin sauraron waƙa ya kama shi, za ka ga da an sa alƙur'ani ƙoƙarin yake a ci bai jin daɗin sa, saboda sauraron waƙan ya haifar masa da ainihin wato matsala. Yana daga cikin abin da Allah ya faɗa akan shi dan da ya faɗa ya ce wastafzis alaihim man istata'ta minhum bi sautika, wanda malamai suka ce shine sautin shedan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba kuma sai an yawaita kiɗe. Inda har masallaci ɗakin Allah ke dake da yaki, kawai mutum ya zo muku da waya kaje tana girin girin, to ba ringin son normal ba, haka kawai waƙe waƙe zai je sa a zo ana muku girin girin a masallaci. Allah ya ce li yudilla an sabilillahi bi ghairi ilmin wa yattakhidha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Aya ta 12 wanda ita ce ta ƙarshe, abin da Allah ta'ala ya faɗa ya ce alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard. Mutane ba su ga abin da Allah ya hore wa mutane na ni'ima ba, ya hore musu abin da ke sama da ƙasa. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Ya kwararo mana ni'imarsa ta ɓoye da ta bayyane, wacce ido ke gani da wacce ido baya gani. Allah ya ce amma wa minan nas man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Akwai daga cikin mutane wanda zai zo ci gaba da jayayya akan hanyar Allah, ba ilimi, ba shiriya, ba kuma wani littafi da yake haskaka masa, mujadala ta mudan kasu. Ina fata an fahimta, shine wa minan nasi. Da haka tunda Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Allah, sannan ku ji tsoron wani wuni da kaza da kaza zai faru. To duniya ne ta dare gida. Akwai wanda sun yadda da wunin suna mai tattali, akwai wanda ba su yadda da shi ba. Wanda ba su yadda ba, in ma bi misalin hal ko bi misalin baqal. Wani ya faɗa ya ce bai yadda ba, ƙarya ne, ranar ba za ta zo. Wani kuma aikin shi ne yake nuna cewa ƙarya ne, bai yadda da wunin ba. Domin duk wanda yake karatu a makarantar da ake jarabawa don samun certificate mai kyau, kana neman ka tsira da mutuncinka, za ka ga mutum dole yake tashi ya karatu don ya tsira da mutuncin shi. Idan bai son kari oba ko in kari oba yawa daga baya a kori mutum, dole ya tashi dinga karatu. Ka gan shi karatu da daddare, yayi da safe, yayi da rana, yana tafiya akan hanya yana karatu don ya tsira. To kai da wancan jaraba babba ke gabanka, ka ki tsaya kai aiki. Ina fata an fahimta. Dan haka wannan yana daga ciki. Dan haka malamai suka ce Wannan ayar da Allah ya faɗa ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin, da haka suka ce bighairi ilmin sahih, babu wani ilimi ingantacce tatacce mai nagarta daga gurin Allah subhanahu wata'ala da suke jayayya ainihin wato saboda shi. Da haka a cikin akan me suke jayayya, malamai suka yi magana guda uku. Abu na farko shine annahu kana kullama nazala shay'un min alqur'ani kazzaba bi. Suna jayayya ne duk lokacin da wani abu na littafin Allah ya sauka sai su kare shi. Wannan ita ce maganar dan Abbas. Abu na biyu ƙarƙashin wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin shine annahu za'ama anna al-mala'ika banatullah. Akwai wanda suka raye cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Haka wannan maganar kuma aka ce ba haka ba ne, suka ce ƙarya ne, haka ne. Kaga ya zama to bighairi ilmin, domin ai Allah shi ya fi kowa sanin kansa. Ya ce mala'iku ba ‘ya'yan shi ba ne, ya ce bai da ɗa, an ce a'a ƙarya ne, yana da. Sannan magana ta uku shine annahu qala, maganan ainihin wato shi An-Nadr bin Harith da ya faɗa yake cewa la yaqdiru Allahu ala ihya'il mauta, Allah ba shi da iko duk wanda ya mutu ya ainihin wato tayar da shi. Dangane da ayoyi wanda suka yi nuna cewa lallai kafiri wato suna jayayya akan wato abin da ya shafi al'amarin Allah ba tare da ilimi ba, ayoyi da dama sun yi nuna haka. A cikin suratul Nahl, Allah ta'ala ya faɗa ya ce khalaqal insana min nutfa, Allah ya halitta dan adam daga dugon mani, amma fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi yana mai husuma mabayyaniya a fili ƙara, ko kunya baya. Allah ta'ala ya faɗa yake awalam yara al-insanu, shin mutum baya gani anna khalaqnahu min nutfatin, mu ne muka halice shi daga digon mani, fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi ya zo yana mai husuma mabayyaniya. Kamar yadda shi An-Nadr bin Haris yayi, ya je ya tattaro kashin abin da ya mutu ya fatattaki, ya zo ya zube gaban manzon Allah ya ce wai an ce in an mutu za a tashi. Annabi ya ce me? Ya ce to inda gaske ne a raye wannan kashin da ya lalace ya dawo yadda yake, sai mu yarda da cewa da gaske idan an mutu za a tashi. Yana gama magana Allah ya ce awalam yara al-insanu, inda dan adam bai gani ba, anna khalaqnahu min nutfatin, mu muka halicce shi daga dugun mani, amma fa ya huwa khasimun mubin, sai gashi yana mai husuma mabayyaniya. Wa daraba lana masalan, ya zo yana buga mana misali in ji Allah, wa nasiya khalqahu, ya manta da yadda aka halicce shi. Qala hal yana cewa ma man yuhil idama, wane ne wanda ya isa ya rayar da wa'annan kasusuwan wahiyar rami, alhalin kasusuwan sun riddige sun fatar da. Allah ya ce kulli huwa allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah madaukakin sarki ko huwa bi kulli khalqin alim, wanda ya samar da halittar daga babu, shi yake da ikon ya dawo da ita yadda take, saboda dukkan abin da yake halitta ce ta Allah subhanahu wata'ala, babu wanda Allah madaukakin sarki bai san da ita ba. Allah ta'ala ya kuma cewa wa qalu a alihatina khairun am Allah yake cewa suna faɗa suna cewa Annabi Isa ne ya fi zama alheri ko ababen da muke bautawa. Allah ya ce ma zarabuhu laka illa jadala bal hum qawmun khasimun. Saboda Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha warid. An ce wa ma da duk abin da kuka bauta ma wanda ba Allah ba sai sun shiga jahannama. Sai suka ce to ai ba matsala, tunda an ce ma Annabi Isa ana bauta mai, dan haka shi ma zai shiga jahannama. Allah ya ce walamma duriba bin maryam masalan idza qamuka minhu yasuddun wa qalu a alihatina khairun am ma tarabu laka illa jadala bal hum qawmun khasum. Allah ya ce jayayya ce kawai, in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu masalan li bani isra'il. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa manzon Allah wa minhu, daga cikin mutane akwai man yastami'u ilayka, akwai wanda zai zo yana saurara, zai zauna ya buɗe littafi ana karatu. Amma wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu. Allah ya ce mun kawo rufi mun sa akan zuciyar yadda duk karatun da za a gani gane. Saboda wani ba yana zuwa ya saurari karatu ba ne da zuciya ɗaya aiki da shi. Idan za ka yi awa ɗin kana karatu, To a cikin awa ɗaya da za ka yi, in za ka faɗa alheri a awa ɗaya, minti 5 na ƙarshe da ya rage kai kuskure, to in ya tashi da kuskuren zai tafi, ba zai tafi da alheri ba. Wa minhum man yastami'u ilayka waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim waqar. Allah ya ce wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Duk wata aya da za su gani ba za su taɓa yin imani da ita ba. Hatta idza ja'uka, idan suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce yujadilunaka, kuma sai su dinga jayayya da kai. Yaqulu alladhina kafaru in hada illa asatirul awwalin. Kafirai suna cewa annabi ba komai ba ne wannan Qur'anin, tatsuniyar mutanen farko ce kawai. Allah ya faɗa yake wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati wa yursilu as-sawa'iqa fa yusibu biha man yasha'u wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Suna jayayya akan abin da ya shafi ainihin wato al'amarin Allah. Allah ya ce wa ma nursilul mursalin illa mubashshirina wa munzirin wa yujadilu alladhina kafaru bil batil. Kafirai suna jayayya da ƙarya. Me yasa suke ɗauko ƙarya suna jayayya da ita? Allah ya ce li yuzhiqu bil haqq, dan su ga sai sun fice gaskiya. Dan haka wattakazu ayati, suka ƙaryata ayoyina, wa ma unziru, abin da aka yi musu gargaɗi da shi sai suka ɗauki wannan abin a matsayin izgili kawai. Allah ya ce wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati. Annabi Yusuf ya zo da hujjoji tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ma ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi. Mutane ba su gushe ba suna kokonto da taraddudi cikin abin da Annabi Yusuf ya zo da shi. Hatta idza halaka, har sai da Annabi Yusuf ya mutu. Halaka da ma'anan mata fa. Karka ji wata kila wani an ce wani malami halaka, sai ka ce to an zagi malam, kai ka ji malam wani ne ma ya halaka. An fahimta ai. Qultum, sai magoya bayan suka ce lan yaba asallahu min ba'dihi rasula, Allah ba zai ƙara turo annabi ba ma bayan Annabi Yusuf. Allah yake kazalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. Duk wani mutum da yake mabannaci mai ainihin wato kokonto akan addini, haka Allah yake batar da shi. Allah ya faɗi sifofin su ya ce alladhina yujadiluna fi ayatin lahi, wanda suke jayayya a cikin ayoyin Allah bi ghairi sultanin ataku, ba tare da wata hujja da ta zo musu ba. Kabura maqatan inda Allah wa inda alladhina amanu, kadhalika yatba'u Allah ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Sannan Allah ta'ala ya faɗa ya ce innal ladina yujadiluna fi ayatin lahi bighairi sultani, wanda suke jayayya a cikin ayoyin Allah babu wani dalili. Allah ta'ala ya ce ba wa bighairi sultanin atahu in fi sudurihim illa kibr. Allah ce ba wani abu ba ne a cikin kirazan su face tsantsagwarin zunzurutu tantagaryar samfare da girman kai kawai. In fi sudurihim illa kibr ma hum bibalighi. Ya ka fasta billah innahu huwa as-sami'ul basir. Sannan Allah ya ce alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati llahi anna yusrafuna. Baka ga wanda suke jayayya a cikin ayoyin Allah ba, ta yaya ake kautar da su? Alladhina kadzabu bil kitabi, su ne mutanen da suka karyata littafin Allah, wa bima arsalna bihi rusulana, da duk abin da muka turo manzanni da shi sai da suka karyata shi. Allah ta'ala ya ce kuma da sannu za su ainihin wato sani. Da haka mujadala, ka ɗauki ƙarya ka riƙe kana mujadala don kai ƙoƙarin sai an danne gaskiya, to wannan abu ne da duk wanda yake yin shi ba zai gama da duniya ainihin wato lafiya ba. Sheikh Muhammad Aminu Shankiki bayan ya kawo wannan aya sai ya ce wa alam ka sani annahu yufhamu min dalil khitab hadhihi al-ayat al-karima. Ana fahimta daga dalilin khitab. A ƙa'ida ta usulul fiqh muna da nassin da ake ce masa mantuki ko, sannan muna da abin da ake ce masa mafhumi. Mantuki shine abin da nassi ya faɗa, mafhumi kuma shine abin da za mu fahimto daga nassi. Ina ba ta an fahimta. Da haka har malamai suka sanya wata ƙa'ida cewa ba dukkan nassi ba ne mantukinsa yake da mafhumi. Kamar faɗin Allah ta'ala afala yatadabbaruna al-Qur'an, mutane ba za su tunanin wannan Qur'anin ba. Jiya mun faɗa mun ce at-tadabbur shine an-nazaru ila awaqibul umur, shi at-tafakkur shine tunani kawai.
Amma at-tadabbur, kallon ƙarshen al'amari ya zai zama. Dan haka Allah ya ce afala yatadabbaruna al-Qur'ana? Sai ya ce walau kana min indi ghairi Allah, da Qur'ani daga wajen wani Allah yake ba daga Allah yake ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu saɓani mai yawa. To kar ka ce mafhumin shi tunda Qur'ani ba dan daga gurin Allah yake ba da an samu saɓani mai yawa. Kenan kasanto Qur'anin daga gurin Allah yake babu saɓani mai yawa, amma akwai dan kaɗan. Ina fata an fahimta. Wannan nassi ne manduki ne wanda la mafhuma lahu, ba shi da mafhumi. Ina fata an fahimta. Da haka akwai irin waɗannan nassoshin da za ka gansu ga su da manduki amma la mafhuma lahu, ba su da mafhumi. Da haka annabi ya ce wa man salaka tariqan, duk wanda ya kama wata hanya yaltamisu fihi ilman, yana neman ilimi a cikinta, sai manzon Allah ya ce sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai kore masa hanyar da zai tafi aljanna. Wannan shine abin da annabi ya faɗa da bakin shi. Yanzu abin da za mu fahimto shine mafhumin hadisin. Duk mutumin da bai kama hanyar neman ilimi a duniya ba, to hanyar zuwa aljanna sai ta masa wahala kuwa. Ina fata an fahimta. Da haka mafhumi na aya abin da za mu fahimto, tunda Allah ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi, a cikin mutane akwai wanda suke jayayya akan ikon Allah da kaɗaita Allah da turo manzanni na Allah. Sai ya ce bi gairi ilmin, ko babu ilimi. Shine zargi na farko da Allah ya musu. Kenan idan mutum ya jayayya dan ya kare Allah, ya tabbatar da ikon Allah, ya kare mutuncin manzannin Allah da Allah ya turo, kuma ya yi ta da ilimi, wannan shi ba abin zargi ba ne. Ina fata an fahimta. Shine mafhumi abin da za mu fahimto da ita aya. Da haka yake cewa a ani mafhumi mukhalafati annahu man yujadilu bi ilmi, duk mutumin da zai yi jayayya akan ilimi, ala dawi huda, akan ainihin wato haske na shari'a da littafi mai haskakawa, ka hada alquran alazim, kaman wannan alqur'anin mai girma, li yuhiqqa alhaqq wa yubtila albatila, dan ya tabbatar da gaskiya kuma ya rugurguje banna. Sai yake cewa bi tilkal mujadalati alhasana, da wannan mujadalar ta mai kyau, anna zalika sa'ibun Mahmud, wannan abin da ya faru abu ne mai kyau. Dan yanzu ba zai yi ba mutum ya ɗauko shubaha ya zo cikin mutane yana yaɗa ta saboda yana jin kanshi cewa ya isa ya yi karatu. Dan kowace aƙida ne kuwa, wani ma saboda cika baki ya zo ya kira ya ce duk wanda ya a zo a tattauna. To idan nauyin ya kai, ai ba za a ƙyale shi ba, za a zo a zauna da shi. Shi yasa za ka ga irin wannan mujadala muna yin ta, mun yi da wasu da dama daga cikin wanda suka karkace wa tafarkin manzon Allah. Ita kuma mujadala idan ana yi ba dole ba ne wanda kuke da shi sai ya dawo kan gaskiya. Dama wa'azi ana yi uzuran dan uzura ne, ko dai wanda kake wa ya karɓi uzuri a gaban Allah ya gyara, ko kuma kai da kai ya zama maka uzuri a gaban Allah, ka faɗa ko baka faɗa ba. Sai yake cewa li anna mafhuma qawlihi bi ghairi ilmi, domin mafhumin ayar da Allah ya faɗa ya ce bi ghairi ilmi, annahu idza kana bi ilmi, in ya kasance mutum yana jayayya da ilimi ne, to fal amru bi khilafi zalika, al'amalin sabanin haka ne, kenan ba abin zargi ba ne. Walaysa fi zalika ittiba'un lishaytan wa yadullu alayhi al-mafhum al-madhkur. Wannan babin shedan ba ne, ina ba ta an fahimta. Shi yasa za mu ga bayan mun kawo ayoyin da suke zargin wanda suke jayayya da ayoyin Allah subhanahu wata'ala, mutanen da suka fi kowa nagarta da kirki bayan annabawa al-itlaq su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A suratul Anfal, bayan da yake yas'alunaka 'anil Anfal qul al Anfal lillahi war rasul wattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ya zo yayin magana cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sai ya zo yana magana akan sahabban annabi, ya ce kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqq, kamar yadda Ubangijinka ya fitar da kai daga gidanka daga gaskiya, amma wa inna fariqan min al-mu'minina lakarihun, wani ɓangare daga cikin masu imani suna kyamar wannan. Domin kowa ya san yaƙin Badar ya faru Sahabban annabi ba su fita da niyyar yaƙi. An faɗa musu ga ayarin Qurayshawa yana zuwa. Ina fata an fahimta. Ga kuma mayaƙan da suka taho don su kare ayarin Qurayshawa. Da haka akwai hanyar da in sun bi ba za su haɗu da wa'ancin mayaƙan ba, za su haɗu da ayarin Qurayshawa ne su karɓi abin da suke da shi na abinci da kuɗi su dawo da shi. Shi yasa za ku ga mutum biyu ne kaɗai suke da abin hawa sanda za a fita yaƙin Badar. Da haka ya auku ne ala ghairi mi'ad, shine wa inna fariqan min almu'minina lakarihun. Allah a gaban ayata wa in yu'minkum Allah fi da ta'ifatayn annaha lakum amma wa tuwadduna anna ghayra zati shawkati takunu lakum. Kuna so ma'abuciyar kan ita ce wacce bata fito dan yaki ba, ba makami a hannunta, ita kuke so ku haɗu da ita, masu makamin ba ku so ku haɗu da su. Ina ba ta an fahimta. To a wannan lokacin sai Allah ya ce yujadilunaka fil haqq. Sahabbai suna jayayya da annabi akan abin da ya shafi al'amarin gaskiya ba'da ma ta bayyana, bayan ya riga ya bayyana ka annahum yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Kaga sahabbai sukan yi jayayya da annabi, amma jayayya ce su dan su ƙara gane gaskiya, ba dan suna faɗa da ita ba. Khawlatu bintu Sa'alaba, wadda Sayyidina Umar ya ganta, mun karanta muku a nan aiko, yana magana wani mutum bai santa ba, tace na san ka san da ake ce maka Umairu, ba a kwana a tashi ba lokacin da kake ɗaukan yara idan ana kokuwa ka buga su da ƙasa. A kwana a tashi yau da gobe gashi ka dawo aka ce maka Umar, inda ka dawo ana kiranka ana ce maka Amirul Mu'minin yanzu. Lokacin da yake faɗa mata wannan, wanda suke tare da shi yake cewa ke kin san kowa kike magana da shi kuwa? Sai na Umar ya ce ma wanda suke tare ce ƙyale ta, rabu da ita. Ya ce wannan fa ita ce matar da Allah ya saurari kukanta tun daga saman sammai guda bakwai. Ya ce waye Umar da ba zai saurare ta ba kuma? Allah ya saurari mutum ka ce ba za ka saurare shi ba, a yi samu matsala. Kowa ya san abin da ya faru na jayayya da ta zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi, har Allah ya saukar da wahayi ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakum. Kaga wannan jayayyar ba tana yi ba ne li zahiri bi dan ta wuce gaskiya, a jayayya ce take dan Allah madaukakin sarki ya tabbatar da gaskiyar. Ta kawo ƙara, annabi ya faɗa, ita ta faɗa, annabi ya faɗa, ita ta faɗa. Ina ba ta an fahimta. Dan haka wannan yana da gaske. Dan haka za ku ga cewa a babi na mujadala Allah ya yi umarni cewa a yi, amma in za a yi, a yi ta billazi iya aka jayayyar da take mai kyau. Allah ya ce wa annabi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, sai ya ce wal mau'izatil min hasana, amma wajadilhum billati hiya ahsan. Yi mujadala da mutane mujadala mai kyau. Ita kuma mujadala mai kyau ba a yin ta in wanda za ku mujadala da shi ba ma abokin karatu ba ne. To a ɗauri kashi kuwa ba ta igiya, ko kuwa ka kawo ƙa'ida ya ce Allah ya tsine ma ƙa'ida, da kai da ƙa'idar da Allah ya tsine muku Allah gafarta. To kaga me za a tsaya a jaye? Ina ba ta an gane. Da haka Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billadhi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Da haka ne shine wannan ababi na ainihin wato jayayya. Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, wanda zai dinga jayayya a cikin ikon Allah da kaɗaita Allah da annabawan da Allah yake aikowa, bi ghairi ilmin, babu wani ilimi ingantacce. Sannan wa yattabi, yana bin kulla shaytanin mari, dukkan shaytan wanda yake kangarari. Mun ce idan an ce ash-shaytanu, in ma dai daga ihtaraqa ko daga shatsuna da ma'anan babuda, ya nisanta. Shedan an ce masa shedan ne saboda ya nisanta daga rahamar Allah, kuma ana ce masa shedan ne saboda daga wuta aka yi. Da haka a nan gurin mun shi bayani, mun ce akwai shayatinul insi, akwai shayatinul jin. Da haka kullu man tamarrada anil haqqi fa huwa shaytan. Duk wanda ya kangare ma gaskiya, sawa'un yana daga cikin mutane ne ko aljanu ne, ko shedan ne. Da haka ai shedan bai zama shedan ba sai lokacin da ya Ya bijire wa gaskiya, sannan ya zama ainihin wato shaitan. Sannan aka kawo mari da haka za ku ga wa yattabi'u, yana bin, fi'ilun ne mudari'un wa fa'ilu huwa, kulla shine maf'ulun bihi wa huwa min mudaf. An fahimta ai? Ash-shaytanu mudafun ilayhi wa huwa manqul murid shine na annashi. Da haka shaytan din ba gane shi ba sai da aka mai sifa. Wa yattabi'u kulla shaytanin marid, yana bin dukkan shaytan kangararre. Shi kuma marid sifatul mushabbaha ne bismil fa'il. Da haka sifatul mushabbaha bismil fa'il lazima ce, ba ta rabuwa da mai. Wannan magana da nake yi ba kuma mala bakar ba wanda zai fahimci abin da nake faɗa. Sifatul mushabbaha bismil fa'il, an fahimta ai? In kana so ka san sifatul mushabbaha bismil fa'il, dole sai ka karatun nahwu da sarfu. Sannan idan ana maganar sifatul mushabbaha bismil fa'il, sannan ka riski abin da ake faɗa. Da haka bambancin ta da ismul fa'il kenan da sifatul mushabbaha bismil fa'il. Da haka daga maru da yamuru ne aka samu almari wanda yake kangararre. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Ramadani ya zo, akan kamo aljanun da yake marada kangararru, sai a yi ne sai ainihin wato daure su. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Aya ta gaba ya ce ne:
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Kutiba alaihi, an hukunta akan shi shedan. Kutiba anan da ma'anan alqada. Ana gane? Za mu kawo ma'anonin kutiba da kataba a cikin Qur'ani a wannan ayar. Da haka kutiba da ma'anan me? Kutiba alaihi annahu, wato kutiba alaihi, an hukunta akan shi shedan din. Da haka kutiba, kar mu manta, fi'lu madin ne mabni lil majhul ko? Alaihi kuma mai aljaru ne wal majrur. Da haka aljaru wal majrur ba shi ba ne shi buku jumla fi mahallin raf'in na'ibul fa'il, ba shi ba ne. Da haka an na harfu ne nasbin wa masdar ko harfu tawkidin, harfu nasbin wa min mala baka harfu nasbin ko wa tawkidin wa masdar wa mushabbahun bil fi'li. Bambancin sa da inna kenan, domin idan anna ta zo, abin da ke gabanta za a yi tawilin sa da masdar. Da haka hudin shine fi mahallin nasabin ismu innahu. Yanzu muna neman kabar na mai na anna. Kutiba alaihi annahu, sai mu ce me? Man tawalla. Man har yanzu za mu ci ismu shartin lil aqil tajzimu fi ilayni mudari'ain mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in min fi mahalli raf'in mubtada. An gane? Man tawalla ko da ka tawalla sai zaman to me? Man tawalla, duk wanda ya jibince shi, sai zaman to fi'il madi mabni ala al-fathi ko wa fa'iluhu huwa ko din fi mahalli nasb maf'ulun bihi. Da ka jumla man tawalla shine fi mahalli raf'in khabar nawa? Na mubtada na man. Sannan wal jumla ismiya man tawallahu fi mahalli raf'in khabar nawa? Na anna. Sannan wal masdar al mu'awwal min anna wasmiha wa khabariha fi mahalli raf'in na'ib al fa'il na kutiba. Ina fata mun fahimta. Kutiba alayhi, an hukunta akan shi dan, annahu, lalle yadda al'amarin yake, man tawalla, duk wanda ya jibince shi, to fa annahu yudillu, lalle shi dan sai ya batar da shi, wa yahdihi, kuma sai ya shiryar da shi, ila mai ila azabi sa'ir, zuwa ga ainihin wato azaba ta ainihin wato sa'ir. Allah ya kiyaye. Da haka suka ce jumla kutiba alaihi annahu man tawalla ila akhiriha sifatun thabitatun lishaytanin murid, sifa ce tabbatacciya ga shi wannan shaytanin murid. Ba Allah ya ce wato wa yattabi kullu shaytanin marid ba? Shi shaytan dama duk wanda ya zama shaytan kangararre a cikin mutane ko a cikin aljanu, to kutiba alaihi. Wani san ai akwai shaydanu a cikin mutane.
Yanzu wanda zai zo yana kiran mutane akan kafirci, akan biɗa, a bar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi, ya zama to shedanin marida. To kutiba alaihi, an hukunta ga shi shedanin maridin, sawa'un min al-insi aw min al-jinni, annahu man tawalla, duk wanda ya tsince shi, wani ya kira ka, ya sa ka bar hanya mai kyau, ka koma hanya mara kyau, ka mutu a kanta, to tunda ka jibince shi, fa annahu yudilluhu, ya fatar da kai daga tafarki madaidaici a duniya, sannan yana shirya ka zuwa ga tafarki na sa'ir alaƙar Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Da aka fastamiru na aljar wal majrur alaihi yaudu, yana komawa ne akan shi ainihin wato shedan. Ina fata an fahimta. Dan haka nan ad-dama'il nafi annahu man tawallahu, damiran nan ainihin wato guda biyu, kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu, kaga kodin zai koma akan shi shedan din ku, sannan yudilluhu zai koma akan shi wa shi shedan din, sannan wa yahdihi ila azabis sa'ir, zai ainihin wato shiryar da shi, ba shiryewa mai kyau ba, shiryewa zuwa ga ainihin wato tabarki na ɓanna. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, Allah ya kiyaye. Dan haka Allah madaukakin sarki wannan ayat da ya faɗa da ma'anan ainihin wato kutiba alaihi, makaci da ma'anan alqada'u alaihi, makaci akan ce kutiba da ma'anan alqada'u, hukunta. Allah madaukakin sarki ya ce kullu kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihim alqatl ila madajihim وليعلم الله ما في صدوركم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. ذاك نن كتب معنى القضاء، hukunta. Allah ya ce kullun yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana. Kace ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya hukunta mana, domin shi yake jibinta al'amarin. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minuna. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya faɗa ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha la qawiyyun aziz. Kenan kataba da ma'anan alqada, Allah ya riga ya hukunta cewa lalle shi zai rinjaye da shi da manzanninsa, saboda Allah madaukakin sarki shi mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne. Sannan kutiba yakan zo da ma'anan alfar, farlanta abin da yake akwai wahala a cikin shi. Ina fata an gane. Da haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce kutiba alaikum al-qisasu fil qatl. Kisasi yana da wahala, wani ya kashe wani a kamo shi a kashe. Da haka da yake yana da wahala da kuma ma'anan alfardu, sai Allah ya ce kutiba alaikum al-qisasu fil qatl, al-hurr bil hurr wal abd bil abd wal unsa bil unsa. Shine abin da ya sake faɗa a gaba, ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadukum al-maut in taraka khayran lil wasiya lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf haqqan al muttaqin. Harkan wasiya yana da wahala, musamman yanzu da cin amana yayi yawa, wanda baka yi tsammanin zai ci amana da tabaran da baka duniya zai ci amanar ka. Shi yasa Allah yake fa man baddalahu ba'da ma sami'a fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna. Saboda kiyaye farilla, kiyaye wasiya wajibi ne, kuma abu ne wanda yake da wahala. Ina fata an gane. Haka azumi yake da wahala. Da haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Haka yaki yake da wahala, ya ce kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa إذ قالوا لنبي له بعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل أتيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. Allah ya ce falamma kutiba alaihim alqital, lokacin da aka farlanta musu, aka ce su yaki, ila fariqun minhum, sai ga ainihin wato wani ɓangare daga cikin su, ko falamma kutiba alaihim alqital tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizalim.
Kuma alam tar ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata falamma kutiba alaihim alqital, lokacin da aka wajabta yaki, dan yaki yana buƙatar abu biyu, yana buƙatar sai an fito da kuɗi kuma sai an ɗauki rai an bayar. To ɗan adam ya kuka ƙare da shi ma wajen ya ɗauki kuɗinsa ya bayar, ballantana ya ɗauki ransa ya bayar. Tunda abu ne wanda aka farlanta yana da wahala, shi yasa Allah madaukakin sarki ya amfani da fi'ilin kutiba. Sannan akan ce kutiba da ma'anan alja'al, sanya abu. Ina fata an gane. Dan haka Allah madaukakin sarki zai ce ulaika kataba fi qulubihim al-iman, wayannan su ne Allah ya sanya imani a zukatansu. Ba yana magana akan sahabbai ba ne. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Sai ce ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Da haka kataba da ma'anan alja'al shine sanya abu. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا والآخرة. An gane? Wala azabahum fi dunya an walahum fil akhirati azabun nar. Sannan akan ci al wato kutiba da ma'anan al-hifz wal kitaba, wato haddace abu ko tsare abu da kuma ainihin wato rubuta abu. Allah ya ce ma kana li ahli al-madinati, ba zai yiwu ga mutanen Madina ba wa man hawlahu, da wanda ke gefen su, an yi takhallafu an rasulillahi, bai dace a ce sun yi jinkiri ba wajen ainihin wato taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala yasabu bi anfusihim an nafsi. Allah ya ce zalika bi annahum la yusibuhum zama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillahi wala yataquna mawdi'an yajizu al-kuffara wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun salih. Da haka kutiba da ma'anan alkitabatu wal hifz, a rubuta musu aikin da suke mai kyau kuma a tsare aiki. Ina fatan an gane. Shine wala yunfiquna nafaqatan, ba za ku ciyar da wani abu na ciyarwa ba, sagiratan wato ƙarami, wala kabiratan ko babba, wala yaqta'una wadiyan, ba za ku tashi ku yanka wani kwari ba dan daga addinin Allah, illa kutiba lakum, face sai an rubuta muku. Ma'ana kutiba alkitabatu wal hifz, wannan aikin da kuka yi sai an rubuta shi kuma an tsare shi a gurin Allah, saboda liyajzihum Allah ahsana ma kanu ya'malu. Sannan akan ce kutiba da ma'anan al'amur, umarni, ko a ce kataba. Da haka shine abin da Allah ya ce uhilla lakum lailatus siyam ar-rafsu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sai ya ce mai alima Allahu annakum kuntum takhtaruna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Sai ya ce fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Da haka ku nemi ma kataba Allahu lakum, shine ma amarakum rabbukum, abin da ubangijin ku yi muku ainihin wato umarni. Da haka kataba da ma'anan ainihin wato al'amru, kamar yadda Annabi Musa ya ce ya qawmi dukhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Sannan akan ce kataba da ma'anan aujaba, ya wajabta. Allah ya ce kul liman fis samawati wal ard, sai ce kul lillah. Waye yake da sama da ƙasa? Idan duk duniya ta yi shiru ba ta da amsa, shine Allah. Sai ce kataba ala nafsi irraha, kataba da ma'ana aujaba ala nafsi irraha. Allah ya wajabta wa kansa rahama da jin kai da tausayi. Sannan la yajibu annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi alladhina khasiru anfusahum fa hum la yu'minun. Ina fata an fahimta wannan shi. Da haka yadda muka ɗibo karatun, ina ganin za mu tsaya nan yau, ba za mu ja lokaci ba, amma asali ya kamata mai karatun awa 2 ne ba minti 10, kamar yadda aka san yadda tsarin ne. Insha Allah dai kamar yadda aka sani, tun da muke karatu mun dawo kuma za a ci gaba da ainihin wato fafatawa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka za mu tsaya nan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba za mu bi wannan suratul hajji ne a hankali a hankali, za mu yi mata ainihin wato filla filla da izinin Allah. Da haka Allah ya samu dace. Da haka wannan aya kun ga ta nuna cewa a cikin mutane akwai masu jayayya babu ilimi. Dan haka in ka ga ɗan shi ana jayayya, ai babun mamaki ba ne akan matsalar Saudiya.
Domin suratul Hajj dama ta nuna matsala za ta faru, akwai wanda zai tattauna ta da ilimi, akwai wanda molan ka kawai da gairi ilmin. Sannan wa yattabi kullu shaytanin mari. Da haka ba babun mamaki ba ne kaga sun ajiye mutanen kirki sun kama mutanen da bai kamata a ce sun kama ba. Da haka za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ne Allah ba mu lada, wanda kuma muka kuskure Allah madaukakin sarki ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.